Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda na alƙawari, insha Allahu zan yi bidiyo cikakke yadda za ka yi creating ideas da kuma yadda za ka gyara ideas. Kwanaki na yi bidiyo yadda za ka yi creating ideas, so amma due to the YouTube policy, so sun cire shi. Amma yanzu wannan cikakken bidiyo za mu yi insha Allahu yadda kowa zai fahimta yadda zai cike ideas da kuma yadda zai gyara. So da fari dai za ka fara shiga wurin ideas ɗinka, wurin fitilan nan gashi nan, wajen hasken nan, nan ne wurin ideas, haske kenan, sai ka taɓa shi. Bayan ka shiga, idan baka yi sign in ɗin ba za ka sun ce maka sign in, gashi nan sama, sai ka taɓa sign in. Amma abin da an na farko shine ka fara tabbatawa ka kammala KYC. Matuƙar baka kammala KYC ba, ba za a baka daman ka cike ideas ba. To sai ka yi KYC, sai ka taɓa sign in. Bayan ya buɗe maka zai nuna ma profile ɗinka kamar haka, sai ka shiga cikin, sai ka taɓa kan profile ɗin. Bayan ka taɓa shi, sorry, bayan ya buɗe ma sai ka taɓa kan wurin start project gashi nan, sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa shi sai ka taɓa nan, sai ka sanya sunan project ɗin da za ka yi. So wannan bari mu sanya sunan project ɗin da zai yi. Nan kuma kana iya sanya Najeriya kawai is okay. Ƙasar da kake kawai, location, sai ka danna ina, sai ka danna generate project gashi nan. Ga generate project, sai ka taɓa shi. To yanzu AI ya kammala mana 80 to 90%. So abin da ya rage kawai 'yan kaɗan ne wanda za ka cika kamar yadda kuke gani nan gashi nan suka ce mami, suka ce wannan three remaining, wannan abin su ne zan cika. Ina zan cika su? Su ne nan gashi nan. Da na taɓa shi zai ce in yi adding, da na taɓa shi zai ce in yi adding project. Kun ga kamar nan gashi nan, nan wurin kun ga akwai agricultural, akwai technology, amma suna mai under mai revolutionizing the farming industry. So sai ka ƙara wani abu da is related to farming industry, an gane ai. So shine wurin da za ka gyara. To amma sai ka je ƙasa, sai ka je ƙasa kuma ga waje nan shi ma, wannan wajen shi ma za ka ƙara shi. Ga inda aka ce maka shi kuma two remaining, biyu ya rage, to shi za ka ƙara shi ma. To amma abu mai muhimmanci da ya kamata mu kiyaye shine nan, shine nan, nan wurin. Idan za ka cike sabon idea ka tabbata bai haura $10,000 ba. So wannan kuma ya haura $10,000. So me ya kamata a nan muyi kafin muyi publishing nashi bayan mun gyara wa'innan abubuwa, bayan mun gyara wa'innan abubuwa? So abin da ya kamata muyi shine sai mu je sama, sai mu je sama. Da ka zo sama, ka zo daidai nan wurin inda aka ce ma milestones ɗin nan, wajen milestones ɗin nan ka gan shi? To sai ka ja shi gefe, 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 gefe. So kun ga me? Kun ga nan wurin aka ce mun 9,000, 90,000. So zan rage shi. In zan rage ga inda zan shiga nan wajen edit ɗin nan. Shi kuma wannan 9,000 ɗin kuma fa a cikin 3 months na farko na ideas ɗinka wanda zai fara ma investment. So 3 months na farko shine za a iya sanya maka wannan budget ɗin. So amma dai wannan ya yi high, ya haura, ba zai yi publishing ba. So yanzu abin da za mu yi, za mu fara editing ne sannan mu yi publishing nashi. So yanzu abin da za mu yi shine sai mu yi editing, mu shiga wajen edit gashi nan, wajen edit sai mu shiga. So nan wurin ma za ka iya yin adding skills. Kun ga sun ce mana three remaining. So wa'innan ababe ne da duk za ka cika a cikin ideas ɗinka, ababe ne masu muhimmanci. So yanzu abin da ya kamata mu yi a nan shine nan za mu yi editing gashi nan, nan wurin za mu taɓa sai mu yi editing. Bari mu taɓa shi. Bari mu sanya misali, sai mu sanya 25, sai mu yi ina, sai mu yi updating. Ga wurin da aka ce mana update gashi nan, sai mu yi updating. Bayan mun yi updating sai mu ƙara zuwa wajen milestones.
To kun ga na farko yayi, ga na farko nan. Ga na farko yayi. To yanzu sai mu ƙara zuwa na sama, sai mu ƙara yin wani, sai mu ƙara yin editing. So duka wuraren da za ku ga wurin adding skills, za ka iya yin adding skills. Za mu ƙara cewa update. Sai mu ƙara zuwa ƙasa, sai mu ƙara zuwa gefe, sai mu ƙara yin editing. So kun ga mun kammala da guda huɗu. To bari mu zo nan ƙasa ku gani. Bari mu zo wurin Listonis. So wannan duka description ne na ideas ɗinka, za ka iya karantawa. So misali yanzu kun ga mun gama 25 na farko, 25 na biyu, 25 na uku, 25 na uku, na huɗu. Kun ga ya zama $10,000 kenan. To yanzu bari mu koma, bari mu je ƙasa. To kun ga mene? Kun ga ideas ɗinmu ya cika 10,000. So yanzu me za mu taɓa? Sai mu taɓa wannan publish project. Sai mu taɓa publish project. So kun ga project updated successfully. Idan za mu yi editing, idan ma mun riga da mun yi publishing project ɗinmu ne, nan za mu zo mu yi editing. An gane ai. Idan ba ka gane ba, to misali sai ka koma baya. Sai ka koma baya, bari mu koma back. So bai dai koma baya ba, amma da ka shigo cikin ideas ɗinka, bari mu ga. In ka shigo cikin ideas ɗinka, nan kawai za ka shiga, nan kawai za ka shiga ka yi editing. Za ka ga inda akwai za ka gyara, sai ka gyara kawai. Wurin da za ka ci cikin nan za ka ci ciki. So abu na biyu wanda yake da muhimmanci a cikin ideas shine me? Shine wannan. Shine chat. Menene muhimmancin chat? Chat wuri ne da in investors ya shigo, zai yi chatting naka wurin domin ku tattauna yadda investment ɗin zai kasance. So kuma za ka iya chatting abokinka wanda yake amfani da Sidra. Duk wani wanda yake amfani da Sidra yake mining, za ka iya yin chatting nashi a nan wurin. So bari mu shiga cikin chat ku ga yadda yake. So kun ga chat ɗinmu ya buɗe yanzu. Ya za mu gane wanda suka mana chat da kuma inda za mu iya ma chat? So sai mu shiga nan wurin. Ina za mu shiga? Sai mu shiga nan wurin, ga wuri nan. Sai mu shige shi. Muna taɓa shi. So kun ga wannan already ya ma mun magana, kun gani. Amma ban duba ba, bai mai reply ba. So ya mun magana ma. So nan ne za ka shiga. In kuma kana so ka yi chatting mutum ne baka, za ka yi searching nashi ne, za ka yi searching username. Nan za ka yi searching nashi, ga wurin search nan. An gane ai. Ga wurin search nan inda za ka yi searching nashi in sha Allah. Wannan shine hanyoyi da za ka bi ga sabbin yin registration na wato Sidra ko kuma waɗanda ba su cike ideas ba. Waɗannan hanyoyi za ku bi in sha Allahu domin cike ideas ɗinku. Waɗannan hanyoyi ne masu sauƙi, kuma kamar yadda na yi bayani, shi ideas za ka iya ci gaba da gyarawa, za ka iya ci gaba da gyarawa ko da ba ka samu yanzu ba, ka kwantar da hankalinka. Shi ideas wani taimako ne wanda in ma bashi ne, in ma kyauta dai suka bayyana za su bayar in sha Allah. So ko baka samu yanzu ba, za ka iya ci gaba da trying, keep trying, you keep trying kamar yadda ya faɗi a cikin ama nashi. So yana da kyau ma ka ci gaba da trying har Allah ya sa ka a dace. So duk abin da ka yi kuskure, za ka iya komawa ka yi editing nashi wajen edit da muka nuna. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, ya tabbatar mana da alkhairan da suke ciki. Wassalamu alaikum.